Barkanmu da wannan Zulqa'ada a shekara ta 1445 hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 25 a shekara ta 2024 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi shaykhan daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacirawa a birnin Kano. Yau insha Allah za mu darasi na 210. In ba manta ba, muna karatu cikin Kitabul Hudud. Makon da ya shuɗe mun tike da ƙarshen babu mani i'tarafa ala nafsihi bizina. Haka ne? Da haka yau za mu tashi babi mai biye masa, wanda shine babi na shida. Mala ya ce babun rajmul Yahudi ahli zimmati fi zina. Babin da yake bayani akan jefe ba Yahude ko Yahudawa ahli zimma, waɗanda aka yi alkawarin zaman lafiya da su, fi zina, idan sun yi zina. Ma'ana shi wanda ba musulmi ba, idan yana zaune a garin musulmai kuma ya yadda zai zauna lafiya da su, to dokar garin za ta yi aiki a kansa. An gane ko? Wannan kuma haka ka'ida take, duk mutumin da ya zo garin da ba nasa ba, in dai ya yadda ya shiga garin ya zauna da mutanen garin, to dole ya bi me? Dole ya bi dokar garin. Wannan haka yake har a musulunci, kuma haka yake har a dokar bature. Hadisi mai lamba ta 1104. Hadisu Abdullahi Ibn Umar, hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yadda. Annal Yahuda ja'u ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Abdullahi dan Umar ya ce hakika Yahudawa sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Fa zakaru lahu, sai suka gaya mai suna masu kawo ƙara, anna rajulan minhum wa imra'atan zanaya, cewa wani mutum a cikinsu da wata mata sun yi zina su biyun, ana suka kawo ƙararsu. Wannan ya nuna maka adalci irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta makiyansa sun yadda da shi adali ne, suna kawo masa ƙara. Sau da dama Yahudawa suna da dokokinsu, suna da alƙalansu, suna da shugabanninsu, amma idan wata rigima ta kaure tsakaninsu ba sa kaiwa wajen shugabanninsu ko kotunansu, sai su kawo ina? Wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya ce fa in ja'uka fahkum bainahum aw a'rid anhum. Idan sun zo wajenka da ƙara, in kaga dama kai musu hukunci, in kaga dama ka kori ƙarar. Wa in hakamta fahkum bainahum bil qist, in ka yadda za ka yi musu ƙarar, za ka yi musu shari'ar, to kai musu adalci. Shine wa in hakamta fahkum bainahum bil qist. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci. Sai Allah ya ce wa kaifa yuhakkimunaka, abun mamaki ta yaya suke kawo maka ƙara, wa indahum at-tauratu, alhalin a hannunsu akwai at-taura, fiha hukmullahi, wanda ita ma hukuncin Allah ne a cikinta. Sai Allah ya ce wa ma ulaika bil mu'minina, waɗannan ba mu'minai ba ne. To su Yahudawa da suka kawo annabi ƙara ba sun kawo ba ne fa dan sun yarda da shi, su sun kawo ne dan neman sauƙi. Sun san in attaurar ce za ta yi musu hukunci, to hukuncin ta akwai zafi. To yanzu da suka gudo suka zo wajen annabi ba wai yadda ba ce, neman menene? Sauƙi. To shi yasa su hakan da suka yi ba yabo ba ne a wajensu, shi yasa Allah ya kushe su ya ce ba muminai ba ne, domin ba wai yadda da kai ba ne yasa suka zo wajenka, ƙoƙarin yadda za su guje wa hukuncin attaura ne ya kawo su wajenka. To amma kai kuma da suka zo wajenka, kai kuma yabo ne a tattare da kai, ya tabbata da cewa kenan hatta su sun yadda kai wane ne? Adali ne, domin in sun san zalunta su za ka yi ba za su zo ba. Da haka Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana wannan cewa daman hakan tana faruwa. Yahudawa suna iya kawo ƙara kotun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko yanzu zaka ga Kiristoci sukan kawo ƙara kotun me? Shari'ar musulunci. Ku je ku binciki alƙalai da kotuna ku ji. Wani lokaci zaka ga Kirista ya kawo ƙara kotun musulunci saboda ya san a nan za a yi masa me? Adalci. Kaga wannan kaɗai ya ishi musulunci ɗaukaka.
Addini ne wanda har maƙiyansa sun yarda da me? Adalcinsa, akwai adalci a cikinsa. To haka nan dukkanin tsare-tsaren musulunci. Yanzu za ka ga, ka je ka tambayi bankuna inda ake ce da su Islamic Bank, kamar irin su Taj, kamar irin su Jaiz. Za ka ga wanda yanzu suka fi kowa ajiya a wajen ba musulmi ba ne. Saboda me? Saboda sun san tsarin musulunci ko a wajen mu'amalar kuɗi ya ɗari kowane tsari. Mu musulmin ana ta mu je mu buɗe, mu je mu buɗe, mun ƙi, amma su da suke sun san adalcin musulunci, ciki lafiya baka lafiya, to yanzu tuni sun riga mu sun ciccike da sauransu. Wani kawu na ma'aikaci ne, yana da kamfanin boreholes, da haka yana siyan kayan aiki a wajen inyamurai, kuma waɗanda ba musulmai ba. Ya ce ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, inyamuri ya sha zuwa ya ɗauko kuɗi maƙudai ya kawo masa, ya ce ka aje mun. Ya ce bai fa san shi ba, a kasuwa kawai suka haɗu. Ya ce idan yamma ta yi, ƙarfe 5 ta yi, banki ya tashi, inyamuri ya yi ciniki, kuɗinsa miliyan 9, wani lokaci miliyan 11. Ya ce sau biyu aka yi masa haka. Kawai zai tare shi ya ce ungo, ka je ka aje min dan Allah, gobe ka kawo min. Ya ce baka san ni ba? Ya ce ba komai, na san ba za ka cuce ni ba, za ka dawo min da shi. Ya ce shi ba zai iya shiga gidansa da wannan kuɗin ba, yaransa su san ya taho da wannan kuɗin ba zai kwana lafiya ba. ‘Yan uwansa, addininsu, ƙabilarsa. Amma ka ga yadda ba su yadda da junansu ba, amma sun yadda da mu ko ba su taɓa ganin mu ba. Ba komai ya ja mana wannan ba face me? Addininmu, addininmu, addininmu. To haka nan wani ɗan siyasa ya taɓa kawo min ziyara gida, yake bani labari. Ya ce yana da abokai inyamurai. Wata rana wani daga cikinsu ya ɗauke shi ya kai shi jihar su. Suka je suka yi yawace yawace, suka yi komai. Yamma tana yi, ya ce ai dole su baro su dawo su kwana a Abuja. Ya ce ya haka? Ya ce ina, ai ba zai, ai garin nan ba zai kwanci ba. Ai a arewa ne kawai muke kwana lafiya, muke zaunawa lafiya. Amma a nan, ya ce idan na ce zan dawo in rayu a cikin ƴan uwana, zan dawo in rayu ne rai kwakwai mutu kwakwai. Ya ce dole sai na, za ku ga suna da wasu ƙatti wanda za ka ga sun je sun yi ta ƙoƙarin ɗaga ƙarfe, jikinsu duk ya mummurɗe. Ya ce to in zan rayu a wannan garin namu sai na ɗauki hayar waɗannan ƙattin, ina biyan su don su tsare ni. Ya ce kuma duk da kuɗin da zan rinƙa biyan su, ba fa tabbas nake da shi na kuma ba za su cuce ni ba, ko ba za a haɗa baki da su a cuce ni ba. Da haka wannan dai yana nuna maka musulunci har yanzu da ake ganin arewa muna cikin insecurity da kaza da kaza, amma mun fi da yawa daga cikin jihohin kudu kwanciyar hankali. Su faɗan ne a fili baka gani, amma natsuwar a zuci babu ita. Mutum ya shiga gidansa ya kwanta, ya rufe ƙofa, ba wannan, da kuɗinsa ba wannan. Kuma ba wai wani baƙon haure ba ne zai zo ya masa ta'addanci, ƙila ma ƴan uwansa ne na jini, ƙila ma danginsa ne makusanta. Da haka yake cewa ai a arewa ne kawai muke kwana lafiya lau, mu tashi lafiya lau, ba mu da matsala, amma a yankunan mu ba za mu iya haka ba. Da shi yasa duk lokacin da za su zo suna taimaka wata barazana a raba Najeriya, a raba Najeriya, ƙaryar banza ce. Wani masani yake ce da ni, yo malam, kadarar da suke da ita a arewa ba su da ita a yankinsu, ba su da ita a yankinsu. Yanzu akwai kasuwannin da a Kano, ba dai Kano ne ƙarshen inda ake tunƙaho da shi a arewa ba? To akwai kasuwannin da a Kano Inyamurai sun fi Hausawa 'yan Kano jari a wajen. Yanzu a Kano akwai yankunan da na zunzurutun Inyamurai ne, sun sayi gidajen, filayen an siyar musu, sun yi unguwanni nasu isu isu. Yanzu kai ka je ƙasarsu ka gani, ka isa kai haka? A jihohinsu ka isa a ware wani kwatas a ce naku ne? Ai ba ku isa ba. To yanzu idan suka zo suna hayaniyar banza, suna a raba Najeriya, a raba, in an raba Najeriya, gidajen ɗaukewa za su yi su kai su can? Kai a unguwarsu ko a garuruwansu ko kango baka da shi, su ko suna da manya-manyan kamfaninnika, suna da manya-manyan gidaje a nan. To amma saboda tsabar raini da wulaƙanci da mun wulaƙanta kanmu, yasa har suke ce mana wai a raba Najeriya. Mun ga irin wannan sakarcin da shashancin. Mutanen kudancin Sudan haka aka rinka zuga su, ai su ne masu fetur, ai su ne masu kaza, a raba. Aka zo aka raba kudancin Sudan da arewacin Sudan. Sai gashi 'yan kuɗin, kuɗin ta ƙi zaunuwa a wajensu. Dole haka za su zo su shigo arewacin Sudan ɗin da biza, Da 'yan ƙasa ne suna watayawa yadda suka ga dama, duk inda suka ga dama su je su zauna, amma yanzu baƙi ne, ba su isa ba. In za su shigo sai da biza. Yadda mu muke shiga mu yi layi in mun je a buga mana biza, a ba mu izinin zama, in izinin ya ƙare dole ka je ka biya a sake sabunta ma, to haka su ma. Wannan fa shine abin da zai faru in ka ce a raba Najeriya. Kuma mu talakawa me muke mora a Najeriya? A raba man sai me? Da ta haɗin kai me haɗuwa da ya tsina nama? In ta rabin da me zaka cutu? Da haka dai musulmi mu san kanmu, mu san kanmu. Addinin nan namu a cikinsa ɗaukaka take, addinin nan namu a cikinsa zaman lafiya yake, addinin nan namu a cikinsa ba wa kowane mai haƙƙi haƙƙinsa yake, ba zalunci, la tazlimuna wa la tuzlamuna, ba cuta ba cutarwa, sai musulunci. Yasa Umar yake faɗa, kunna qauman azilla'a fa azzana Allah bil islam fa mahama ibtaghaina al izzata bi ghairihi azallana Allah. Mu musulmi ɗaukakan mu tana cikin musulunci ne. Da zaran muka ce za mu bar musuluncin nan mu tafi neman ɗaukaka a wani waje, to wallahi kaskanta za mu, wulaƙanta za mu. Shi yasa zaka sha mamaki, wai musulmi ne zai rinka cewa wai shi a daina kawo masa maganar addini, malaman nan da maganar addini suke danne mu. Banza, baka sani ba, da ba addinin nan da bawa ne kai yanzu, kana cikin sarka. Addinin ne ba uwarka da ubanka yanci har suka haife ka ɗa. Amma da addinin bai zo ba ana bautar bayi, da kai yanzu baka san a ina kake ba. Haka ɗaukaka tana cikin musulunci, adalci yana cikin musulunci, zaman lafiya yana cikin musulunci, sanin ya kamata yana cikin musulunci, kwanciyar hankali yana cikin musulunci, komai yana cikin musulunci. Addinin duniya, addinin lahira. Da haka dai Yahudawa duk da kiyayya su ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma sun yarda da cewa adali ne, zai musu adalci. Da haka rigingimun su ijunan su sai su kawo wajensa. Shi yasa Allah ya ce fa innahum la yukazzibunaka, ba su isa su ce da kai ƙarya kake ba, walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhaduna. Da haka Abdullahi dan Umar ya ce fa zakaru lahu anna rajulan minhum wa imra'atan zanaya. Yahudawa suka gaya wa annabi suna masu kawo ƙara cewa wani mutum da wata mata daga cikinsu sun yi zina. Fa qala lahum rasulullah, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da su, to bari ku ga adalcin. Yanzu idan kai ne makiyinka ya zo wajenka, sai ka ce me? Ka samu damar morewa, ka samu damar ramawa. Rabo na minallahi, tsuntsu daga sama gashashe ko? Amma manzo Allah ba haka yake ba. Sai ya ce da su, ma tajiduna fit taurati fi sha'anir rajmi, me kuka samu cikin attaura game da batun jefe mutum idan ya taɓa aure in yayi zina? Shin akwai wannan hukuncin ko babu? Kun ga manzo Allah bai ce musu akwai ba, sai ya tambaye su, su ne ahlu Makka, su ne masana ahlul zikiri. To wannan ma ya nuna maka kyawun ɗabi'a ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, tawaru'u. Tare da annabi Allah ya sanar da shi abubuwa da yawa na attaura, amma bai yi katsalandan ya ce da su ai a attaura ma kaza ba, sai ya tambaye su saboda salo na hikima, na jan hankali, na kyakkyawan mu'amala. Me kuka samu a cikin attaura game da hukuncin jefewa idan mutum ya taɓa aure yayi zina, akwai ko babu? To su kuma rashin adalcinsu da rashin imaninsu da ƙin Allahnsu, bari ku ji me za su ce. Faƙalu, sai suka ce, nafdahuhum wa yujladuna. Abinda attaura ta ce, idan namiji ko mace yayi zina alhalin ya taɓa aure, za a zo a yi masa terere da bankaɗa, sannan sai a yi masa bulala. Ma'ana su a wajensu babu hukuncin jefewa. Suka ce haka attaura ta ce. To kuma wannan ƙarya ne, ba haka attaura ta ce ba. Da haka suna ɓoye wasu abubuwa na hukuncin Allah wanda ba su yi musu daɗi ba. An gane ko? To a wannan lokaci da suka faɗi wannan, faƙala Abdullahi ibn Salam, Abdullahi ɗan Salam yana nan. Shi Abdullahi ɗan Salam babban malami ne, ba Yahude ne ya musulunta. To sai zama yana cikin ‘yan fadar annabi. A gabansa yana zaune aka kawo ƙarar, kuma a gabansa annabi ya yi tambayar. Kaga dan adalci, da annabi ya so sai ya ce Abdullahi ɗan Salam gaya mana, amma kar su ga an kafa musu hujja da wani wanda yake ba na cikinsu ba yanzu. Sai aka ce su faɗa da bakinsu.
To shine shi kuma da ya ga sun yi ba daidai ba, sun yi ƙarya, sai ka da baki ya ce da annabi, ya ce kazabtum, ƙarya kuke yi, inna fiha rajmu, a attaura ma hukuncin ɗaya ne da na Ƙur'ani. Idan mutum ya taɓa aure yayi zina, namiji ko mace, jefe shi ake yi. Wannan yake nuna maka asalin addinan guda biyu tushensu ɗaya ne, asalin littattafan guda biyu tushensu guda ne. Attaura daga Allah ce, Ƙur'ani ma daga Allah ne, shi yasa akan samu me similarity, daidaito ta fuskar wasu hukunce-hukunce. A attaura ma idan ka taɓa aure kai zina, ko kin taɓa aure kika yi zina aka kama ki, hukuncin shine me? A jefa mutum. To haka abin yake a Ƙur'ani. Da haka malami masanin attaura Abdullahi dan Salam ya ce ƙarya kuke. To shi ma a nan ya nuna mana idan mutum ya yi ƙarya ba laifi ba ne in ka ce me ƙarya yake, musamman in ka san ƙaryar yayi da gangan. Sahabbai suna faɗa haka. Amma yanzu wani da wani zai shirga ƙarya ka ce ƙarya yake, habba kai kuma ya zaka ce ƙarya yake? A shi bai ji nauyin yayi ƙarya ba sai ya ji nauyin cewa yayi ƙarya, musamman ƙarya ta ilimi. Ƙarya ta ilimi babu ƙaryar da ya cancanta ka ƙaryata mutum akan ta irin ƙarya ta me? Ta ilimi, saboda halakar da mutane zai yi in ka bar shi. Daban da ƙaryar da ba ta ilimi ba. Kai ƙarya ka ce Allah ya ce alhalin bai ce ba, annabi ya ce alhalin bai ce ba. Shi yasa hukuncin su waɗannan ƙarerayin daban ne a shari'a, sun fi kowace ƙarya girman laifi. Wa man azlamu mimman iftara ala Allahi al-kadhiba wa huwa yud'a ila al-islam. A wata ayar, wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce babu wanda ya fi zalunci cikin masu laifi da baki sama da wanda ya ƙarya ya jingina wa Allah, ya ce Allah ya ce alhalin bai ce ba, Allah ya halatta alhalin bai halatta ba, ya haramta alhalin bai haramta ba. Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhiba innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Da haka Allah madaukin sarki ya hana ƙarya, ƙarya musamman ta addini muninta yana da yawa. To haka nan ƙarya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ita ma ƙarya ce ta addini, muninta yana da yawa. Shi yasa annabi ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya mun ƙarya da gangan ya ce na ce alhalin ban ce ba, to ko wuta ta cika sai an masa waje. Saboda girman ƙarya ga annabi ya ce alkadhibu alayya laysa kalkadhibi ala ghairi, yi min ƙarya fa ba kamar yi wa kowa ba ne, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka mu kiyaye. Da haka waɗannan Yahudawa suka yi ƙarya, Abdullahi ɗan Salam ya ce ƙarya kuke yi, ya ƙaryata su. Ya ce inna fiha rajmu, lallai cikin attaura ma akwai hukuncin jefe mazinacin da ya taɓa aure ko mazinaciyar da ta yi zina bayan ta taɓa aure. Fa'atau bit taurati, nan take sai suka je suka ɗauko attaurar, za a yi ƙure, za a yi munazara, za a yi debate. Da haka munazara da debate ba sabon abu ba ne dan a bayyana gaskiya, an gane ko? Tun a zamanin annabi ana debate. In na ce eh ka ce a'a, to sai a zo a yi ƙure, kowa ya kawo hujjarsa. To da haka Yahudawa suka je suka ɗauko attaura, fa nasharuha, suka zo suka baza ta, suka buɗe ta filla filla. Fa wada'a ahaduhum yadahu ala ayatir rajmi, wani daga cikin su maƙiyin Allah sai ya sauri ya ɗora hannu akan ayar da take magana akan rajamu, ya danne, wai zai yi wayo, kamar ya ɗora hannu haka yana ganin kamar ba a gan shi ba, ashe daidai ayar ya sa hannu ya kwabarin ya rufe. Fa qara'a ma qablaha wa ma ba'daha, ya karanta ayar gaba ya karanta ta baya, ta tsakiyar wacce ita ce ta magana akan rajamin sai ya tsallake ta. An gane ko? Fa qala lahu Abdullahi ibn Salam, sai Abdullahi dan Salam wanda shi mahaddacin attaura ne ya santa, da haka shi ba za a layance ma ba, sai ya ce da shi irfa yadaka, daga hannunka to mana a gani. Farafa yadahu, da yaga an gane shi sai ya daga hannun. Fa idza fiha ayatul rajmi, sai gashi a cikin attauran ma akwai ayar rajamu, jefe mazinaci ko mazinaciya wanda suka taɓa yin aure. Faqalu, a nan ne sai suka ce sadaka ya Muhammad, abin da Abdullahi dan Salam ya faɗa gaskiya ne ya Muhammad, akwai ayar rajamu A cikin Attaura. Fiha ayatul rajmi, cikin Attaura akwai ayar rajamu. Fa amara bihi ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam farujima. Sai annabi yayi umarni wannan namiji da matar da aka kama sun yi zina alhalin sun taɓa aure, sai aka je aka jefe su. Da haka wannan yana daga cikin mazinatan da aka taɓa kamawa a zamanin annabi kuma aka yi musu haddi. Wayannan mutane guda biyun suna daga ciki, su ba musulmi ba ne, Yahudawa ne. To wannan yake nunawa yanzu ga Kano muna da Hizba ko? Yanzu da Hizba za ta kama Kiristoci suna shan giya ko suna zina, irin yadda za a yi wa musulmi in an kama shi haka za a yi musu, ba bambanci. Saboda a Kano suke zaune, dole ne su bi dokar me Kano. Kuskure ne Hizba in ta kama Kiristoci ta ce wai za ta miƙa su wajen Kiristoci, wannan ba daidai ba ne ba. A Kano suke ba? Haka dokar Kano za ta yi aiki a kansu. Ina fata an gane. Qala Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi dan Umar ya ce, fara'aitu ar-rajula, sai na ga shi mutumin wanda za a jefe shi tare da matar, yajna'u alal mar'ati, ya kifu yana kara matar, yana kakkange ta. Wannan ya nuna maka yana matuƙar ƙaunarta. Kuma wannan ya nuna maka wasu daga cikin maza suna da me? Alƙawari, alƙawari. Da abu ya samu matarsa kai ko wani ko da karuwarsa ce, gwanda abin ya same shi saboda tausayin me? Mace. Duk da tausayi ne wanda a rashin tausayi, inda tausayinta kake daga sai ka aure ta mana akan kai zina da ita ko? Amma dai shi wannan mutumin Abdullahi dan Umar ya ce a gaban ido na aka jefe su. Lokacin da ake jefe su, shi ba ta kansa yake ba, shi ma fa ana buga masa dutsen yana ji, amma shi ta ƙoƙarin ya kare ta yake, ita kan dutsen ya same ta. Yaqiha hijara, yana ƙoƙarin ya kare ta daga jifa. To amma da shi da ita duka sai da aka jefe su, duk sai da suka mutu. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Manaqib, babu qaulillahi ta'ala ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Hadisi mai lamba ta 1105, hadisu Abdullahi ibn Abi Aufa, hadisin Abdullahi dan Abu Aufa, Allah ya kara musu yadda. An Shaibani, daga Shaibani, kala ya ce, sa'altu Abdullahi ibn Abi Aufa, na tambayi Abdullahi dan Abi Aufa, hal rajama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shin annabi ya taɓa tsaida da hukuncin rajamu? Ma'ana a zamanin annabi an taɓa kama mutumin da yake ya taɓa aure kuma ya yi zina, namiji ko mace, in an kama, shin annabi ya yi musu hukuncin na jefewar? Shi mai tambayar tabi'i ne, bai rayu da annabi ba, yana tambayar sahabbai wanda su kuma su suka rayu da annabi, su za su ɗorar. Ƙala, sai Abdullahi ɗan Abu Aufa ya ce, na'am, ƙwarai kuwa annabi ya yi hukuncin rajamu. To kaga kenan ko da ayar rajamu babu ita a Ƙur'ani, sunna ta yi me? Ta tabbatar da ita. Abu nawa ne Ƙur'ani bai ba annabi yayi kuma ake yi? Saboda ka'idar shine ba komai Ƙur'ani ya faɗa ba. Wani abin Ƙur'ani ya bar wa annabi ya isar, kuma ya ce maganganunsa wahayi ne. In ba haka ba, idan ka ce annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi magana ba, to me hikimar da Ƙur'ani ya ce maganarsa wahayi ce? In ka yadda da wannan ayar, to ina maganganun nasa suke? Yanzu ina ƴan Kala Kato masu cewa ba hadisi, ba su yarda da hadisi ba. Ba kwa karanta ayar suratul Najmi, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, baya faɗa son zuciya, duk abin da ya faɗa wahayi ne. To ina abin da ya faɗa? In ka karanto mana Qur'ani, to ai wannan ba shine abin da ya faɗa ba. Qur'ani ai magana Allah ne. Yanzu shi nasa maganar da aka ce shi ma baya faɗa son zuciya, shi ma duk abin da ya faɗa wahayi ne, to ina suke maganganun? Kaga dole akwai su. Me hikimar da yasa Allah ya yabi bakin annabi ya tsarkake shi ya ce baya faɗa ƙarya? Saboda ya ɗora masa wasu maganganun shi ya isar a madadinsa. Kamar kai ne ka ce duk abin da wani ya faɗa kamar ni na faɗa. Yanzu ka bashi me? Izini da lasisin yayi magana a madadinka. To kuma wannan baya nuna da maganar ka da tasa ɗaya ce. A'a, akwai wacce kai ka faɗa, akwai kuma wacce ka ce in ya faɗa a yadda. Haka maganar biyu ce, amma sai dai kowace ka yadda da ita, da taka da wacce kai izini a faɗa a madadinka. Shine Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun saukar maka da azzikir. Azzikir shine Qur'ani. Litubayyana dan kai bayani. To kaga Qur'anin daban kuma bayanin daban. To ga Qur'anin mun sani, bayanin yana ina? Kaga sunna ita ce bayanin. Da Haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi aiki da ayar rajamu, ko da babu ita yau a rubuce cikin Qur'ani, aikin annabi ya isa ya tabbatar me da ayi hukuncin ya tabbata. Ballantana mun karanta a baya ayar akwai ta, kuma da ayar annabi yayi aikin, sai dai hikimar Allah ya cire ayar amma ya bar me hukuncin. Kamar yadda wannan sanannen abu ne a ilimi, ana shafe hukunci a bar aya, ana shafe aya a bar hukunci, ana kuma iya shafa duka biyun. To da haka ya ce qultu qabla an-nuri aw ba'dahu, sai Shaibani ya tambayi Abdullahi dan Abu Aufa yaushe annabi yayi hukuncin rajamun, kafin suratul nuri ta sauka ko bayan ta sauka? Abin da yake nufi da suratul nuri yana nufin faɗin Allah azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalla. Idan an ce kafin suratul nuri ne annabi yayi, to a kishe kenan yanzu suratul nuri ta shafa hukuncin. Kenan da ne ake kashewa, yanzu kuma Allah ya ce ai bulala. Wannan shine tambayar da shi yake so ya gano amsar ta. In kafin suratul nuri ne annabi yayi hukuncin, to yanzu suratul nuri ta shafa hukuncin. Idan kuma sai bayan suratul nuri ne, to ya nuna hukuncin har yanzu yana nan. Da haka kenan wancan hukuncin daban, wannan kuma daban. Wancan na wanda bai taba aure ba ko wacce bata taba aure ba in ta yi zina, su ne za a yi wa bulala ɗari ɗari. Wannan kuma wanda ya taba aure ko wacce ta taba aure in suka yi zina aka kama su, su kuma me ake musu? Kisa. To kaga kowanne daban-daban. Da haka Dr. Fuad Abdulbaki ya ce wa qad qama ad-dalilu ala anna ar-rajma waqa'a ba'da nuzuli suratin nuri. Hakika dalilai sun tabbatar da cewa jefewar da annabi yayi wa waɗannan mazinata wanda sun taɓa aure ya faru ne bayan suratul nuri ta riga ta sauka. Yace li anna nuzulaha, domin saukar ita suratul nuri fi qissatil ifki, ya zo ne a lokacin da aka yi wa Nana Aisha sharri a hadisul ifki. An gane ko? Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tasabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al ithmi. To kaga a cikin wannan jerin ayoyin ne azzaniyatu wazzani ta sauka. To da haka ita suratul nuri bata sauka ba sai da aka yi wa Nana Aisha sharri. To ita kuma shi wa Nana Aisha sharri ya faru ne sanata 40 au 50 au 60, a shekara ko ta 4 ko ta 5 ko ta 6 bayan hijira wannan abin ya faru. An gane ko? Warrajmu kana ba'da zalika, hukuncin jefewa kuma da annabi yayi sai bayan shekara ta 6 bayan hijira abin ya faru. Yace li anna Aba Huraira hadarahu, domin Abu Huraira ya ce a gaban idansa aka yi. To shi kuma Abu Huraira bai musulunta ba ma sai a shekara ta 9. Da haka suratul nuri ta sauka da wajen shekara 3 ma Abu Huraira ya shigo musulunci. To shi kuma abin bai faru ba sai da Abu Huraira ya musulunta, dan ya ce a gaban idansa aka yi. Shi ma yana cikin waɗanda suka yi halatta. Wa inna ma aslama sanata 70, Abu Huraira ya musulunta ne shekara ta 7, a wani kaulin shekara ta 9, amma dai magana ta mafi inganci shekara ta 7 din ne. Wa ibn Abbas, haka nan Abdullahi dan Abbas shi ma ya ce an yi abin ne a gaban idansa a Madina, ya gani. Inna ma ja'a ma ummihi ila al-madinati sanata 90, wanda shi kuma Abdullahi dan Abbas bai dawo Madina da shi da mahaifiyarsa Ummul Fadl ba sai a shekara ta 9. Duk zaman da annabi ya a Madina, Abdullahi dan Abbas da babansa da babarsa su suna Makka. A shekara ta 9 ne mahaifiyarsa Ummul Fadl ta ɗauko shi ta kawo shi Madina, suka dawo Madina. Ya rage annabi zai rasu da ƴan wasu watanni. To Abdullahi dan Abbas yake cewa ni ma wannan abin na gani da a gabana akai. To kaga ya nuna a shekara ta nawa akai? Ta 9. Ta 9. Kaga kenan abin ya jinkirta akan saukar suratul nuri. Suratul nuri ita ta fara me? Sauka. Da haka wani ba zai zo ya ce maka ai hukuncin mazinaci da mazinaciya kawai bulala za a yi musu, babu bambanci ko sun taɓa aure ko ba su taɓa aure ba. Hujja shine azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. A'a, lalle akwai bambanci. Mazinacin da ya taɓa aure hukuncinsa daban, mazinacin da bai taɓa aure ba hukuncinsa daban. Mazinacin da bai taɓa aure ba shi suratul nur take magana akan hukuncinsa, bulala 100 namiji ko mace. Amma mazinacin da ya taɓa aure to shi suratul nur ba a kansa take magana ba. Akwai ayoyin da suka yi ishara akan nasa hukuncin, kamar ayat cikin suratul nisa, Ubangiji ya ce wallazani yatiyaniha minkum fa'azuhuma fa in taba wa aslaha fa'aridu anhuma inna Allaha kana tawwabar rahima. Ko wallati yatina alfahishata min nisaikum fastashidu alaihinna arba'atan minkum fa in shahidu Fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut aw yaj'alu Allahu lahunna sabila. Ubangiji ya ce wallati yatina al-fahishata min nisa'ikum, wannan waɗanda suke aikata alfasha daga cikin matanku, ana nufin mata ma'aurata sai suka yi zina. To matakin farko sai Allah ya ce fa'azuhuma, ku cuta musu, ma'ana ku yi musu duk abin da zai ɓata musu rai, duk abin da ba za su ji daɗi ba, alƙali ya duba ya ga me ya dace da su ya yi musu. To amma wannan hukuncin temporary ne. Shine Allah madaukakin sarki ce fa'azuhuma fa in taba wa aslaha fa'aridu anhuma inna Allah kana tawwabar rahima. Wallazani yatiyaniha minkum fa'azuhuma fa in taba wa aslaha fa'aridu anhuma. A'a, ba ita ce ayar da nake so ba. Fastashidu alaihinna arba'atan minkum fa in shaidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut. Yau a nemi shaida, a kafa shaida, a tabbatar da zinab ba jita jita bace. To idan an kama su da shaida, sai Allah ya ce fa amsikuhunna fil buyuti, ku yi musu daurin talala a gida. Idan mace aka kama ta tayi zina, to sai a hana ta fita ko ina, daidai da asibiti ba za a sake barin ta ta je ita kadai ba. Shine Allah madaukakin sarki ya ce hatta ya tawaffahunnal mautu, haka za ku ci gaba da yi musu daurin talala a gida har mutuwa ta cin musu. Sai Allah ya ce au yaj'alullahu lahunna sabila, ko kuma Allah ya kawo musu wata mafita, shine ya kawo wani hukuncin. Shine manzo Allah ya ce khudhu anni khudhu anni qad ja'ala Allahu lahunna sabila. Daman ita ayar ta nuna cewa wannan hukuncin temporary ne, za a samu canji a gaba. To shine a hadisi manzo Allah ya ce ku karɓa daga gare ni, ku karɓa daga gare ni, qad ja'ala Allahu lahunna sabila, ga mafitar Allah ya kawo. Shine sai ya ce albikr wal bikr jaldu mi'atin wa taghribu amin. Budurwa da saurayi in sun yi zina bulala 100 ne da ɗaurin shekara guda guda. Wasayyibu bisayyibi arrajmu, amma bazawari da bazawara in sun yi zina to jefe su ake yi. To kaga wannan ayar ma ta yi ishara akan hukuncin rajamu, domin lokacin da ayar ta sauka already ana bulalame mazinata. Haka yanzu kaga ba bulala take nufi ba, wani hukuncin take nufi sabo. Wancan bulala na budurwa da saurayi ne, amma jifa na kuma bazawari da bazawara ne. Ina fata an gane. Shine yake cewa qala na'am, qultu qabla an-nuri am ba'dahu, qala la adari. Abdullahi dan Umar ya ce, dan Abi Aufa ya ce ni ban sani ba, shin bayan suratul nur ta sauka ne ko kafin suratul nur ta sauka ne? To kaga wannan amana ce ta ilimi. Sahabi in bai san abu ba yana cewa bai sani ba, to kai kuma baka sani ba, ba za ka iya cewa baka sani ba. Sai ka dora mutane akan keken bera, ka cuce su, ka bata musu addini, ka bata musu rayuwa, ka bata musu lokaci. Mutane su shekara 10 suna aiki da fatawaka kuma bisa ga ƙarya. Wannan yana daga cikin ha'inci da cin amana. Idan an tambaye ka baka san abu baka ce baka sani ba, da zarar ka ce baka sani ba to Allah sai buɗe maka ƙofofin sani. Yasa magabata suke cewa la adari nisful ilmi. In baka san abu baka ce baka sani ba to ka samu garaɓasa ta shi kuma Allah ya sanar da kai. Amma matsalar baka sani ba ka ce ka sani, to fushi Allah zai da kai, da haka ƙofar sanin sai ya kulle ma. Kuma ba abin da ƙaryarsa take saurin fitowa fili a gane irin mai ilimi. Shi ƙaryarsa da sauri ake gane maƙaryacinsa. Duk rawanin da zaka sha, da duk alkyabbar da zaka ɗora, da duk dogon carbin da zaka yi ta ja, in baka da shi baka da shi ne. Baka da shi kawai baka da shi ne, ƙarya kake yi. Tuni ma mutane za su gane ashe alkyabbar ta maroƙa ce. Ka san maroƙi yana sa alkyabba ko? Ta yaya ake gane alkyabban maroƙi da alkyabban malami? Ilimi shine kawai bambanci. Amma wani lokaci sai kaga ta maroƙin ma ta fi ta malamin tsada, ta fi shan karin guga, ta fi ɗaukar sitati, amma duk a banza. Shirin ɓaci ba ne baba. Allah ya kiyaye. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Hudud, babu rajmil muhsini ko muhsani. Hadisi mai lamba ta 1106, hadithu Abi Hurairah radiyallahu anhu qal, hadisin Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda ya ce, qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, idza zanatil amatu, idan baiwa ta yi zina, ana nufin wacce ba ya ba, baiwa, an gane ko? Fata bayyana zinaha, kuma zinar ta ta bayyana, asiri ya tonu.
Ko dai ta hanyar shaidu huɗu su kama ta, ko kuma ita da kanta ta zo ta faɗa ta ce ta yi zina, ko kuma a ganta da ciki. To kaga zina ta bayyana kenan, kuma alhalin an san ba ta da miji, kuma an tabbatar ba fyaɗe aka yi mata ba, wannan ya nuna zina ta yi. Shine manzo Allah zai gaya mana hukunci, domin a baya duk mazinatan da muka yi magana akan hukuncin su ƴaƴa ake nufi. Idan ɗa ne namiji yayi zina bai taɓa aure ba, ko ƴa mace ta yi zina bata taɓa aure ba, me ake musu? Bulala ɗari ɗari da ayar suratul nuri, sai kuma ɗaurin shekara ɗaya ɗaya. To idan bawa ne yayi zina bai taɓa aure ba, ko baiwa ta yi zina bata taɓa aure ba, ita kuma me za a yi mata? Bulala 50 ake musu. An gane ko? Fa in ataina bi fahishatin fa alaihinna nisfu ma alal musanati min al azab. Idan bawa yayi zina to rabin hukuncin ɗa ake masa. To in bulala ce, bulala tana rabuwa. Bulala 100 rabinta shine me? 50. To ita kuma kisa fa ana raba ta? Ka ce ga bawa ya taɓa aure ko baiwa ta taɓa aure, yanzu ta yi zina an kama su. Kaga in ɗa ne za a kashe shi ne, in ya ce za a kashe ta ne. To in bawa ne fa sai a masa ƙanshin mutuwa. To ita kisa ba a raba ta. Da haka shi yasa malamai suka ce shi bawa zinarsa ko me yayi bulala 50 ake masa. Kamar saki ne, idan ya ce mutum ya aura yana da damar in ta ɓata masa rai ya mata saki ɗaya, ya mata saki biyu, har ya mata na nawa? Na uku. To in baiwa ce fa saki nawa ake mata? Uku tana rabuwa? A'a, ita saki biyu ake mata. Idan kana da baiwa a matsayin matarka sai ka sake ta saki ɗaya, to yanzu ka ci rabin saki fa, saura ɗaya. Ita sakinta ba irin na ya bace. Da kai mata na biyu to kuma hatta tanki hazaujan gairahu. Ina fata an gane. Su bayi duk hukuncinsu a shari'a rabin na ‘ya'ya ne, rabin na ‘ya'ya ne. Cikin abin da yake rabuwa, rabin na ‘ya'ya ne. To da haka yanzu manzo Allah zai gaya mana hukuncin baiwa idan ta yi zina, ita ya ake mata, shin irin yadda ake wa ‘ya ake mata? To shine manzo Allah ya ce idza zanatil mar'amatu, idan baiwa ta yi zina, fata bayyana zinaha, zinar ta ta fito fili aka gane, falyajlidha, mai gidanta shi zai mata bulala da kansa, ba sai ya kai ta kotu ba, shi da kansa zai mata bulala. To sannan manzo Allah ya ce wala yutharrib, kuma kada ya ci gaba da mata gori. Akwai wanda in yi mata bulalar kuma duk motsi kaɗan zai ce shegiya mazinaciya, shegiya farka, shegiya mara kamun kai. To banda wannan. A ka'idar musulunci idan mutum ya yi laifi aka yi masa haddi, ba a yi masa gori da wannan laifin. In kai masa gori to kai ma za a hukunta ka. Saboda a ka'idar musulunci shi hukunci yana goge laifi ne gaba ɗaya. In dai mutum ya yi laifi aka yi masa hukunci to ya zama fresh, ya dawo sabon mutum. Yanzu ko zina aka yi masa bulala sai ka gan shi kuma sai ka ce mazinaci, to yanzu ba waccan zinar ka faɗa ba, tunda an riga ita an wanke ta, yanzu ƙazafi kai masa, waccan an shafe ta. Da haka yanzu sai ka kawo hujja, in baka da hujja kuma a yi maka bulala 80 ta kayi masa ƙazafi. Shine manzo Allah yake gaya wa masu bayi, duk da shi mai baiwa dan ya gaya mata bakar magana ba za a yi masa me haddi ba, baiwarsa ce, kayansa ce. Kamar kai ne ka daki akuyarka, sai wani ya zo ya ce ka zalunce ta, zai rama mata. Zai yi? Haka ba zai yi ba, sai dai a ce kai kuma ka ji tsoron Allah, kakka dake ta dukan zalunci. To da haka manzo Allah ya ce idan mutum baiwarsa ta yi zina to ya yi mata bulala da kansa, bulala 50, sannan kada ya ci gaba da goranta mata, domin shi haddi yana shafa laifi ne a shari'a. Thumma in zanat, sannan bayan haka in ta sake yin wata zinar ta biyu, falyajlidaha, an gane ko? Falyajlidaha ko falyujlidaha, lallai ya mata bulala da kansa. Wala yutharrib, kuma daga nan kada ya ci gaba da mata gori. An gane ko? Ma'ana bayan kai mata bulala to fa laifinta ya riga ya wanke. Thumma in zanati thalithata, sannan in ta sake zina kuma ta uku, manzo Allah ya ce falyabiha, to ya sai da ita. An gane ko? Falyabiha, ya sai da ita, walau bi hablin, koda da igiya ce, min sha'arin, ta gashi. Ma'ana an fi so idan bawa yayi laifi na uku ka rabu da shi, babu alheri a tare da shi, ba zai daina ba.
To amma wannan bawa kenan, banda ɗanka. Shi ɗa ba bawa ba ne, shi ba a rabuwa da shi dan yana yawan laifi. Shi ɗanka in yana laifi kamata ya ka daɗa jansa me a jiki. Wannan shine ka'ida ta musulunci. Amma shi bawa in yana laifi ya ƙi ya daina, akai akai, to shi rabuwa ake so a yi da shi. Shine manzo Allah ya ce ka rabu da shi. Malamai suka ce wannan umarnin na mustahabbanci ne, ba umarni ne na wajibci ba. Da za ka ga duk da haka kai kana son zama da kayanka ka zauna da shi, ba kai laifi ba. An gane ko? Kamar mace ce tana yi wa mijinta laifi, yana da damar in ba zai haƙura ba ya yi me? Ya sake ta. In kuma ya ga zai haƙura ya bar kayansa. Ya danganta da halin miji, ya danganta da haƙurin wani da juriyar wani da sauransu. Wani mutum ya zo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce matata tana zina, na sani ba wai ban sani ba ne. Inna imra'ati la taruddu yada lamisin, matata ba ta da kamun kai, mazinaciya ce, duk wanda ya taya mata bi take. Amma shi kuma an jarabce shi da santa. Kai tsaye manzo Allah ya ce sakata, sai ya ce to ina santa. Sai Annabi ya ce riƙe a baka. Saboda in ka matsa masa ya sake ta, to shi ma ƙarshe layin mazinatan da ita zai biyo. To gwanda a zauna shi yana shi zamansa da ita aure ne. To wannan yake nuna abin da da yawa muke ji a gari ana cewa ai zargi ba aure. Kun san wannan magana tana yawo a cikin gari ko? Idan namiji ya ga matarsa tana wani abin da bai dace ba na hulɗa da maza, sai ya fara tuhuma, sai ka ji ana cewa to ai ya ɓata aurensa, ai zargi yana ɓata aure. Ba wani nasi da ya ce zargi yana ɓata aure, ƙarya ne. Ba wai zargi ba, tabbatarwa ma ba ta ɓata aure. Yanzu ka zo ka samu matarka dumu-dumu tana zina, har yanzu aurenku yana nan bai mutu ba, sai dai in kai ka sake ta. Wannan sahabin da muka kawo hadisin sa ba zargi yake ba, tabbas ne da shi. Yace matata tana zina na sani. Annabi ya bashi shawara, ya ce sakata. Ashe ana bawa miji shawara a ce saki matarsa ko? Wani lokaci ba ma shawara ba, umarni. Annabi Ibrahim umarni ya ba Ismail ya ce sake ta. Umar umarni ya ba Abdullahi ya ce sake ta. Amma ya danganta da halin namijin, wani ba zai iya ba. Wani yanzu in ka ce saki matarsa sai a ɗauke shi a gadon asibiti ya faɗi, ya suma, saboda tsabar yadda ya shaku da ita, yadda ya mayance a kanta. Ko ba haka ba? Da haka idan aka ga fitina, hakan zai iya zama fitina, shi kenan manzo Allah ya ce to je ka riƙe kayanka. Wani ba laifin sakin ne ba a yi masa ba, amma ba jarumi ba ne, ragon maza ne, ragon maza ne. Ana bani labarin wani ɗan ƙauye, shi da yayansa aka yi masa auren zumunci. Matar take gara shi, take ba shi wahala, amma ba zai iya cewa ya sake ta ba. Kullum sai dai a zo a tara tsofaffi a ce to aiwa wane da wance sulhu. Kullum a tara tsofaffi, aiwa wane da wance sulhu, har ta gama raina shi. To ran nan dai sai aka yi sa'a, sai wani ɗan uwansa yana nan, yayansa sunansa Idi. To an zauna za a yi sulhu, kowa ya faɗa, iyaye duk suka faɗa, ke ko wance kaza, ke ko wance kaza. Kawai sai Idi ya ɗaga hannu ya ce baba. Aka ce ya dai Idi? Ya ce ni dai abin da nake gani a raba wane da wance. Sai ya zumbur mijin ya ce yauwa Idi. Daman shi wajen ne ba zai iya zuwa ba, saboda ba jarumi ba ne ba. Sai ya ji kamar an cire masa ƙaya. To me ya zafi? Da haka dai nan da annabi ya ce ya sayar da ita, malamai suka ce umarnin na mustahabbanci ne ba na wajibi ba. Sannan walau bi hablin min sha'arin, koda da igiyar gashi ce. Malamai suka ce saboda igiyar gashi a wannan lokacin ita tafi yawa. Kun san ana tufka gashin dabba a yi igiya da shi ko? To a wancan lokacin sun fi yin igiya da gashin dabba. To kuma igiyar gashin dabba ba wata tsada ce da ita ba. Da haka annabi yana nufin in ma ka tashi siyarwa ko baka samu wani kuɗi ba, ko mun wulakancin kuɗin, gwanda ka rabu da ita. Domin zama da mutumin da ba na kirki ba, gwanda ko mun ƙanƙantar farashi a baka ka sallama ka rabu da shi. An gane ko? Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Buyu, babu bai'il abdi zani, hadisi mai lamba ta 1107, hadithu Abi Hurairah radiyallahu an wa Zaid ibn Khalid al-Juhani radiyallahu anhuma. Hadisin Abu Hurairah da Zaid ibn Khalid, Allah ya kara musu yadda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi sallallahu alaihi wa sallama su'ila anil amati, an tambaye shi game da baiwa, idza zanat, in tai zina, walam tuhsin, amma bata taba aure ba. Kala, sai annabi ya ce in zanat, in baiwa tai zina, fajliduha, ku yi mata bulala. Bulalar Qur'ani ya faɗi nawa ce? Rabin ta ƴaƴa. To ta ƴaƴan nawa ce? Qur'ani ya faɗa 100 ce. To me rabin 100? 50. Da ka fajliduha, ku bulale ta. A nan bai faɗi adadi ba saboda already an riga an faɗa a Qur'ani. Thumma in zanat, sannan annabi ya ce idan baiwar ta sake zina karo na biyu, fajliduha, nan ma ku sake mata bulala. Thumma in zanat, sannan in ta sake yin zinar ta uku, fabi'uha. To cewa fabi'uha, ku sayar da ita, baya nufin ba a yi mata bulala ba. A'a, ku yi mata bulala sannan ku yi me? Sannan a sayar da ita. Fajliduha thumma bi'uha, domin nan ba a faɗi bulala ba, amma idan muka koma hadisin baya fa an faɗa. Da haka fabi'uha, ku sayar da ita, walau bi da firin, koda da dabaibayi. Dabaibayi mun san dai dabaibayi ko, ga laushi ga cin kafa in ji Bahaushe. Shine igiyar da ake tufkawa wani lokaci da auduga, wani lokaci da tsumma, dan a rinka ɗaure dabbobi da shi. Wannan ya nuna maka cewa tun zamanin sahabbai ana tufka igiya dan amfani da ita wajen ɗaure dabbobi. Yana daga cikin tsofaffin sana'o'i, tsofaffin abubuwa da aka gado na iyaye da kakanni tun zamanin annabta. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi. To cewa walau bi dafirin, koda da tufkakkiyar igiya, ya nuna tuntun talatal tufkakkiyar igiya ba wani abu ne mai tsada ba. Ba wani abu ne mai tsada ba. Da haka Bukhari ya fitar da hadisin a cikin Kitabul Buyu, babu bai'il abdi azzani, babin da yake bayani akan sai da bawa mazinaci. Ana nuna min lokaci yayi, kuma gashi mun zo ƙarshen babi. Sai mu tsaya nan. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.